Najeriya ta ce shawo kan matsaloli da ke barazana ga wanzuwar nahiyar Afirka ne ke gaban nahiyar, ba batun makaman nukiliya ba. Jam'iyyar hamayya ta ADC ta zargi gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ƙulla makirci kan haɗakar. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta tsayar da shekaru 16 a hukumance a matsayin shekaru mafiya ƙaranci ga matasa wajen shiga manyan makarantu. Daga ƙasashen ƙetare, Shugaba Donald Trump na Amurka da takwaransa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu sun sake nanata shirin su na tilastawa Falasɗinawa ficewa daga yankin Gaza. Kanun labaran kuka ji, ga cikakkunsu tare da ni Hauwa Umar Tela. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya ce yanzu babban abin da ke gaban Afirka shine ta ga ta shawo kan matsalolin da ke barazana ga wanzuwarta na fatara da tasirin sauyin yanayi, ba batun mallakar makaman nukiliya ba. Shettima ya bayyana haka ne a lokacin da yake ganawa da kwamitin hukumar yarjejeniyar hana gwajin makaman nukiliya ƙarƙashin jagorancin sakataren zartarwarta, wato Dr. Robert Floyd, a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ya ce Najeriya ta ci gaba da aiki da haramcin gwajin makaman nukiliya. Mataimakin shugaban ƙasar ya ce Najeriya, kamar sauran ƙasashen Afirka, na fama da tarin matsaloli na zamantakewa da tattalin arziki da suka hada da fatara, talauci da sauyin yanayi. A nasa ɓangaren, jagoran kwamitin hukumar Dr. Robert Floyd ya yaba da ƙoƙarin Najeriya wajen cimma muradan hukumarsa, sannan kuma ya yaba da shugabancin Najeriya a ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu wajen bayar da gudunmawar rage gwaje-gwajen makaman nukiliya a duniya. A nan kuma, jam'iyyar hamayya ta ADC ta zargi wasu jami'an gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ƙulla makirci domin tarwatsa haɗin kansu kafin zaɓen shekarar 2027. A cikin wata sanarwa da kakakin jam'iyyar na riƙon ƙwarya Malam Bolaji Abdullahi ya fitar a ranar Litinin, ADC ta ce da bayanan sirrin cewa an shirya wata ganawa a ɓoye da tsofaffin shugabannin jam'iyyar daga yankunan arewa maso gabas da arewa maso yamma da wasu manyan jami'an gwamnatin tarayya. Jam'iyyar ta ce manufar wannan ganawa ita ce a ɓata lamarin sabbin shugabannin ADC da kuma haddasa rikici a cikin jam'iyyar domin hana ta ci gaba da zama ƙwararriyar jam'iyyar hamayya. A cewar ADC, wannan ba siyasa ba ce, makirci ne na hana ci gaban demokuraɗiyya. Jam'iyyar ta buƙaci Shugaba Tinubu ya ɗauki mataki kan waɗanda ke gudanar da wannan shiri, yana mai cewa idan ba a dakatar da su ba, hakan zai nuna cewa gwamnatin Shugaba Tinubu ba ta kishin demokuraɗiyya. ADC ta tunatar da Tinubu cewa jure hamayya ne ya sa gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Jonathan ta ba da labari, yana mai cewa APC ba ta lashe zaɓe ba, kuma ya kamata shugaban ƙasa ya nuna cewa yana goyon bayan gaskiya da 'yancin jam'iyyu a tsarin demokuraɗiyya. A nan kuma, gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi tsayar da shekaru 16 a hukumance a matsayin shekaru mafi karanci ga matasa wajen shiga manyan makarantu. Gwamnatin ƙasar ta kuma yi gargaɗin cewa duk wani tsarin ɗaukar ɗaliban manyan makarantu da aka gudanar da shi a wajen babban tsarin ɗaukar ɗalibai bai ɗaya, wato CAP, laifi ne, kuma za a gurfanar da duk mai hannu a ciki a gaban kotu. Ministan ilimi Dr. Tunji Alausa ne jaddada bayanan a ranar Talata lokacin da yake buɗe wani taro a kan manufa da hukumar shirya jarrabawar shiga manyan makarantu a Abuja. Ya kuma yi gargaɗin cewa za a hukunta duk wani shugaban babban makaranta da aka samu cikin badakalar ɗaukar ɗalibai ba bisa ƙa'ida ba. Ministan ilimin ya ce shekaru 16 da gwamnatin ta tsayar a matsayin mafi karanci a hukumance shine kat, ba sauyi. Yawon buɗe ido na ilimi wata hanya ce da ɗalibai ke amfani da ita domin ƙara faɗaɗa iliminsu ta hanyar ziyartar wurare na musamman, kamar wuraren tarihi da cibiyoyin bincike da masana'antu da sauran wuraren da ke da alaƙa da fannin da suke karantawa. Sai dai a yanzu ba a fiya baiwa fannin muhimmanci ba. Gidan talabijin na Muhasa ya yi nazari domin gano dalilan da suke daƙile irin waɗannan muhimman al'amari a fagen ilimi kuma a ɗauki mataki. Abokiyar aikinmu Humaira Tijjani Abdulkadir na da ci gaban wannan rahoto.
Ziyarce-ziyarcen na ƙara ilimi ko buɗe ido yana ilmantarwa ta hanyar gani da ido da kuma gogewa kai tsaye ga ɗalibai. Shin ko me yake kawo cikas a waɗannan ziyarce-ziyarce tsakanin 'yan makaranta? Balarabe Abdullahi Kiru, daraktan wayar da kan al'umma na ma'aikatar ilimi ta jihar Kano, ya yi mana ƙarin haske.
Dangane da batun Shirya tafiya da makarantu kan yi domin yawon buɗe ido, musamman ga ɗalibai na makarantun sakandare da na wato firamare. A gaskiya ba za mu iya cewa ana samun karanci ba, domin kusan a duk lokutan da aka ce an zo ƙarshen wato zangon karatu na makarantun nan, za ki ga cewa wasu daga cikin makarantun sukan yi ƙoƙarin shirya irin wannan yawon buɗe ido zuwa wurare daban-daban. Mun san mahimmancin da ita wato wannan fita take da shi, musamman dangane da ƙoƙarin wato faɗaɗa fahimta ta ɗalibai dangane da darussan da aka koyar da su. Da farko za mu kalli shin shi kanshi yawon buɗe ido ya yake kuma ya ake tafi da shi. Za ga cewa batu na yawon buɗe ido ga makarantun nan suna kasa shi ne aƙalla gida uku. Akwai yawon buɗe ido da ake yi domin a je a ga wasu abubuwa na al'adu waɗanda wataƙila aka koya wa ɗalibai a aji, ake buƙatar su je su ga yadda irin waɗannan al'adun suke kasancewa. Akwai kuma yawon buɗe ido da ake fita daga irin waɗannan makarantu waɗanda ake so a ƙoƙarin faɗaɗa yara ilimi, musamman akan fannin abin da ya shafi ilimin kimiyya da fasaha.
Malama Binta Abdullahi, shugabar makarantar sakandare ta 'yan mata ta Hassana Sufi, ta bayyana wasu abubuwa da ke kawo naƙasu a wannan abu da ake magana.
To shi wannan yawon buɗe ido na yara yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Domin a yawon da suke yi za su gano muhimmancin abubuwa wanda idan a ce a cikin makaranta ne kaɗai ba zai ba su damar su fahimci abubuwan ba. Yanzu misali kamar mu na makarantar take science ce. Akwai wani topic da aka yi shi akan mashin na 'yan chemistry da suka kai su kamfanin Haiko na Sharaɗa. Ya nuna musu inda inji yake saurin sarrafa abubuwa nan da nan, kamar kamfanin robobi da suka kai su, yadda suke sarrafa su butoci da waye cikin sauƙi a cikin 'yan mintuna.
Shin ko yaya iyaye ke ganin mahimmancin fita yawon buɗe ido na ilimi ga yara?
A lallai muhimmancin yawon buɗe ido ko kuma tafiye-tafiye na ilimi yana da muhimmancin da ba zai lissafu ba. Domin duk wanda ya shiga tsangayar ilimi, musamman waɗanda suka biyo baya haka ko suke da 'yan shekaru, lokacin da ake irin wannan tafiye-tafiye a makarantu, an koyi abubuwa da yawan gaske. Saɓanin gaza irin wannan tafiye-tafiye ya jawo rauni ƙwarai da gaske a ɓangaren ɗalibai na gaza fahimtar ainihin abin da ake koya musu a zahiri. Muna da misalin wannan mu a wannan makaranta tamu, mukan kai ɗalibai a gurare irin waɗannan don su ga abubuwa da yawa.
Ko yaya ɗalibai ke kallon mahimmancin wannan yawo?
Dai excursion yana da amfani ga ɗalibi, saboda a nan ne wani ɗalibin zai je zai ga abin da zai ke so cimma rayuwarsa, wani abin da zai je a nan za a nuna masa abin nan, shi kuma dama yake so ya cimma rayuwarsa, wannan abin da yake so a yi masa. Wani idan ba je wannan excursion ɗin ba, ana nuna musu wasu abubuwan akan wani abubuwa kamar haka, kai wannan kamar haka airport haka da ake kai yara haka, akwai wanda pilot yake so a cikin mind ɗinsa, ambition ɗinsa da yake so zama, wani pilot yake son zama haka. Idan aka je aka ɗan nuna mai abubuwa haka, wani a nan za a ƙara mai ƙwarin gwiwa na abu.
Sunanki?
Sunana Khadija Abdullahi Suleiman.
To kina son yawon fita buɗe ido don neman ilimi?
Eh, muna so, sai dai eh, muna so.
To me kike ganin yake kawo naƙasu wajen fitar ɗalibai?
Saboda babu abubuwan da muke tafiya da su kamar mota, shine ba ma samun abin da za mu je, amma kuma in dai mun je ɗin muna samun wani experience akan subject.
Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa.
A 'yan kwanakin nan ana ci gaba da samun yawaitar haɗuran ababen hawa, musamman ma a babban hanyar Zaria zuwa Kano, wanda hakan ke ci gaba da jawo asarar rayuka da dukiyoyi. Domin jin abin da ke jawo hakan da kuma matakin da ya kamata a ɗauka kan kaucewa faruwar hakan, abokiyar aikinmu Zainab Ibrahim Bagwanje ta haɗa mana rahoto.
Haɗuran da ake fuskanta a 'yan kwanakin nan, musamman titin Kano zuwa Zaria, yana da ban tsoro, musamman ganin yadda ake asarar rayuka. Ko a ranar Lahadin da ta gabata, Wata mota ƙirar Homa ta yi taho mu gama da wata babban mota, wanda hakan yi sanadiyar mutuwar mutane 21. Mun sami kwamandan hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano, Muhammadu Biba Ture. Mun tambaye shi shin ko me yake jawo haɗuran a 'yan kwanakin nan, kuma ta yaya za a magance hakan?
Wallahi haɗura suna faruwa ba a hanyar Kano ba kawai, amma kusan wanda ya ɗauka hankali shine a hanyar Kano Zaria ɗin nan, wanda inda zaki tuna 31 ga watan 5 an yi haɗari wanda ya kwashi mutane wajen 20 da wani abu. Kuma ranar 6 ga wata, cikin ranar Lahadi, an yi haɗari wanda ya kwashi wajen mutum 21. To kin ga wannan wani babban al'amari ne saboda kasancewar yawan mutanen da suka zama suna cikin haɗarin. Abubuwa da yawa suna kawo haɗarin da yawa. Abu mukan ko da yaushe mukan diba abu uku. Na ɗaya, ita hanyar kanta, kyawunta ko rashin kyawunta. Na biyu, kamar ɗan adam, wato kamar a ce direba da fasinja. Na uku, shi kanshi abin hawan, lafiyarsa da rashin lafiyarsa. Duk wasu abubuwa ne wanda suke kawo haɗari. To bari mu dibi hanyar Zaria da irin abubuwan da suke faruwa. Idan muka fara diba hanya, za ki ga hanya ce yanzu tun daga nan har zuwa Abuja hanya ce mai kyau. An gyara, gwamnati ta kashe kuɗi masu yawa. An gyara hanya don jin daɗin jama'a da ci gabansu. Amma mutane ba su ɗauki wannan haka ba wajen su yi tuƙi cikin kwanciyar hankali da natsuwa da doka. Sai suna amfani da wannan damar na kyawun hanya suna gudu.
Haka kuma mun sami wasu direbobin inda suka bayyana mana dalilin yawaitar haɗuran a 'yan kwanakin nan.
Abin da yake damun direbobi, har ga Allah, za ga kin ga motocin Kano Line suna da wasu lambobi a bayan su guda uku. Wannan direbobin nan tashar Kano Line inda suke, kai fasinja in ka hau motar, duk wanda ya maka overspeed ko ya shiga ganganci, shiga overtaking ba daidai ba, duk inda aka baka an ka kira wannan lambar, to wannan motoci, wannan kamfanin nasu na Kano Line, direban ya dace sai dai a sake shi.
Mai Homa ya biyo mai da tirela yana hannunsa, suka haɗu, kowa ya ƙone, amma Allah ya kiyaye.
Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa.
Kuna tare da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta Muhasa. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu ta intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma ku sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Za ku iya bibiyar shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. Wata ƙungiya mai zaman kanta ta ce ta gano har yanzu fiye da rabin matan karkarar jihar Kano sun fi son haihuwa a gida a maimakon zuwa asibiti. Ƙungiyar ta alakanta hakan da al'adun mutanen da da rashin kuɗi da kuma rashin kyawun hanya. Daraktan shirye-shirye ta ƙungiyar, Kamisola Adebayo, ce ta bayyana hakan a ranar Litinin yayin gabatar da rahoto a wani taron masu ruwa da tsaki. Ta ce taron zai taimaka wa gwamnati domin gano ɓangarorin da ta fi mayar da hankali wajen magance babbar matsalar mace-macen mata da ƙananan yara. Shola ta ce sun gano cewa fiye da kaso 50 cikin 100 na mata masu juna biyu har yanzu sun fi son haihuwa a gida, inda ungozoman gargajiya ke karɓar haihuwar tasu, duk da ƙoƙarin gwamnati na rage mace-macen matan Najeriya da suke haihuwa a gida. A nasa ɓangaren, kwamishinan lafiya na jihar Kano, Dr. Abubakar Labaran Yusuf, ya ce yanzu haka jihar na kan aikin gina asibitocin shaka tafi guda 260 a faɗin jihar, wanda za a kammala tare da buɗe su ba da jimawa ba. Ya ce wannan na daga cikin ƙudurin gwamnatin jihar na ganin an gina aƙalla ƙaramin asibiti a dukkanin gundumomi 484 da ke jihar. Ya ƙara da cewa akwai shirin amfani da sarakuna da kafafen yada labarai domin wayar da kan jama'a akan illar haihuwa a gida da rashin zuwa asibiti. A nan kuma, ƙananan yara uku sun rasu a yayin da wasu uku ke kwance a asibiti sakamakon sake ɓullar cutar mashaƙo a ƙananan hukumomin Kura da Gezawa a jihar Kano da kuma Kwarbai a garin Zaria da ke jihar Kaduna. Wani mazaunin unguwar Kwarbai a yankin na Zaria, Malam Bashir Magaji, wanda ya rasa 'yarsa sakamakon ɓarkewar cutar ta mashaƙo ne ya tabbatar da hakan. Wakiliyarmu a ɓangaren lafiya, Zubaida Abubakar Ahmad, tana ɗauke da ƙarin bayani.
Rahotanni sun bayyana cewa mutane da dama sun kamu da cutar ta mashaƙo a faɗin Najeriya, inda aka tabbatar da cewa jihar Kano ta zama kan gaba cikin jihohi masu haɗari a baya. Cutar diphtheria wato mashaƙo cuta ce mai haɗari kuma ba a gane ta da wuri idan aka kamu. Kamar yadda masana kiwon lafiya suka bayyana, wasu lokutan sai yaro ya fara numfashi cikin wahala ko kuma ya gaza cin abinci ko ya kamu da zazzaɓi mai tsanani ko kuma yana yawan tari sannan ake gane ta. Mun ji ta bakin jami'in lafiya Aminu Shehu Ibrahim akan matakan kariya da ya kamata al'umma su ɗauka domin kare kai daga wannan cuta ta mashaƙo.
Ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta ba da sanarwar cewa an sake ci gaba da samu na ɓullar cutar mashaƙo wanda ake kiranta da diphtheria. Wanda wannan cuta alamominta su ne: na farko akwai zazzaɓi mai zafi, akwai sarƙewar numfashi, akwai kumburin maƙogwaro zuwa ga muƙamuƙi, sannan akwai toshewa ta maƙoshi. Waɗannan su ne alamomin wannan cuta ta diphtheria wanda ake kiranta da mashaƙo. To saboda haka ma'aikatar lafiya ta yi sanarwa ta musamman dangane da duk wanda ya ji wasu alamomi irin wannan, to ya garzaya ya tafi asibiti domin a nema masa magani a matakin farko. Haka zalika ta ƙara sanar da cewa dukkanin iyaye su hanzarta kai 'ya'yayensu yi musu kai su asibiti domin a gabatar musu da allurar rigakafi domin gudun kamuwa da ita wannan cuta ta sarƙewar numfashi, domin tana cutarwa a matakin farko, ko mu ce tana cutar da yara idan ta kama su. Saboda haka sai a garzaya a tafi asibiti domin a san a wane mataki ake a kai. Mun gode.
Aminu Shehu Ibrahim ya ƙara da cewa allurar rigakafin cutar mashaƙo ita ce hanya mafi kyau don hana cutar yaɗuwa a cikin al'umma. Zubaida Abubakar Ahmad a labaran Muhasa.
A nan kuma rahoton hukumar kula da yanayi ta Najeriya NIMET da aka fitar a ranar Litinin ya bayyana jihohin da ka iya fuskantar ambaliyar ruwa a watan Yuli. Hukumar ta ce jihar Sokoto ta fi fuskantar yiwuwar samun ambaliyar ruwan. Sauran jihohin su ne Kaduna, Zamfara, Yobe, Bauchi, Bayelsa, Jigawa, Adamawa, Neja, Nasarawa, Ogun, Ondo, Delta, Cross Rivers da Akwa Ibom. Hukumar ta baiwa jama'ar waɗannan jihohi da ka iya fuskantar ambaliyar ruwan a watan Yuli wasu shawarwari domin kare kansu daga ɓarnar ambaliyar. Shawarwarin da aka bayar sun haɗa da sauya matsugunai idan hakan ya zama dole, share magudanan ruwa, shirya kayan agajin gaggawa, kashe lantarki da iskar gas a lokutan ambaliya, ƙarfafa matakan magance zabtarewar ƙasa da yawaitar wayar da kan jama'a. Daga ƙasashen ƙetare, shugaba Donald Trump na Amurka da takwaransa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu sun sake nanata shirinsu na tilastawa Falasɗinawa ficewa daga yankin Gaza ta hanyar amfani da ƙarfi. Yayin tattaunawarsu a ziyarar da Netanyahu ke ci gaba da yi a yanzu haka a Washington, shugabannin biyu sun nanata buƙatar ganin sun fitar da Falasɗinawa daga yankin Gaza duk da rashin aminta da hakan daga kusan dukkanin ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya. A wata zantawarsu yayin liyafar cin abincin dare a Blue Room da ke fadar White House a ranar Litinin, daidai lokacin da Qatar ke jagorantar tattaunawar tsagaita wuta tsakanin ƙasar ta Yahudu da Hamas, ƙarƙashin ƙudurin Amurka na tsagaita wutar kwanaki 60 da nufin kawo ƙarshen yaƙin na watanni 21. Trump da Netanyahu sun aminta cewa wajibi ne fitar da Falasɗinawa daga Gaza. Netanyahu yayin jawabinsa gaban manema labarai ya bayyana cewa shi da Trump na lalubarwa Falasɗinawa rayuwa mai inganci maimakon zama a Gaza. A cewar Firaministan ƙasar ta Yahudu, suna aiki tuƙuru wajen ganin sun rarraba Falasɗinawa zuwa ƙasashen maƙwabtaka inda za su sami samun ingantacciyar rayuwa. Netanyahu ya ce ƙofa a buɗe take ga waɗanda ke son fita daga Gaza, haka zalika waɗanda ke son ci gaba da zama ya rage nasu. Labaran kenan, amma kafin mu yi sallama ga bitar muhimman kanunsu da kuka ji tun da fari. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya ce yanzu babban abin da ke gaban Afirka shine ta shawo kan matsalolin da ke barazana ga wanzuwarta na fatara da tasirin sauyin yanayi, ba batun mallakar makaman nukiliya ba. An ji cewa jam'iyyar hamayya ta ADC ta zargi wasu jami'an gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da ƙulla makirci domin tarwatsa haɗin kansu kafin zaɓen shekarar 2027. An ji cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta tsayar da shekaru 16 a hukumance a matsayin Mafi ƙarancin shekaru ga matasa wajen shiga manyan makarantu. Daga ƙasashen ƙetare, Shugaba Donald Trump na Amurka da takwaransa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu sun sake nanata shirinsu na tilastawa Falasɗinawa ficewa daga yankin Gaza ta hanyar amfani da ƙarfi. Labaran kenan, Hawa Umar Tela nake cewa mu kwana lafiya.